Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi.
على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى، واعملوا لأخراكم في هذه الحياة الدنيا، فإن الدنيا سريعة الانقضاء، فإن الحياة في هذه الدنيا سريعة الانقضاء. نسأل الله لنا ولكم حسن الخاتمة. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa ala. Mu ji tsoron Allah yadda ya cancanta mu ji tsoronsa. Mu kiyaye Allah a bayyane da kuma a ɓoye. Kuma mu riko da wannan igiya amintatta, igiyar addinin musulunci. Allah ka rayar da mu akan wannan addini, ka ɗauki rayukanmu akan wannan addini, ka tashe mu a cikin ‘yan al'ummar wannan addini. Jama'a musulmi, mu tuna da irin girman da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma ɗan adam. Allah da kansa ya rantse ya ce, wallahi mun girmama ‘ya'yan annabi Adam, muka ɗauke su a tudu da kuma a cikin teku, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa, muka fifita su akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta fifitawa mabayyaniya. Yana daga cikin fifitawar da Allah ya yi ma ɗan adam, Allah ya sa ransa ya zamanto amintacce ne, ya zamanto ma'asumi, tsararre, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha." Ya faɗi wannan kalma ya ce, ku saurara ku, rayukanku da dukiyoyinku da mutuncinku abu wato masu alfarma ne, tsararru ne, kamar yadda alfarmar wannan rana take a cikin wannan wata, a cikin wannan gari mai alfarma, a cikin wannan wata mai alfarma. Sun san alfarmar ranar Zulhijja, ranar 10 ga watan Zulhijja. Sun san alfarmar Makka, domin ko a jahiliya an tsare alfarmar Makka. Sun san alfarma na watan Zulhijja, watan aikin hajji. Tun a cikin jahiliya an san alfarma. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wannan alfarma da suka sani, ya ce alfarmar ran mumini da dukiyarsa da mutuncinsa kamar alfarmar wannan watan ne da kuma wannan rana da kuma wannan gari. To shi yasa dan wannan daraja da Allah ya ba mu ran ɗan adam, Allah ya sanya kashe rai guda ɗaya kamar kashe gabaki ɗaya jinsin bani Adam. Allah ta'ala ya ce, mun rubuta ma bani Isra'il cewa wanda ya kashe rai ba da haƙƙi ba domin barna a bayan ƙasa, to kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Wanda kuma ya rayar da ita, kamar ya rayar da mutane ne baki ɗaya. Ma'anar rayarwa shine bai yi ta'addanci da zai kai ya zuwa ga zubar da jinin ɗan adam. To wanda duk yayi wannan, kamar ya bar bani Adam ga baki ɗaya ne su rayu a cikin wato neman, a cikin ni'imar Allah da falalarsa. To wannan karama ta ɗan adam ita ce ta sa Allah ya dasa a cikin asalin halittar ɗan adam suka zamanto suna ƙin kisan kai, suka mayar da shi wato yana daga cikin manya-manyan laifuka wanda yake ake sanya shi daga cikin barna a bayan ƙasa.
Hatta Fir'auna yana sifanta kisan kai da kan cewa kafirci ne a wajensa, ballantana kuma mutanen kirki. Shi yasa dukkan shari'o'i da Allah ya saukar da dukkan tsare-tsaren shari'a da bani Adam suka kirkiro ma kansu ba tare da bin shari'ar Allah ba, kisan kai a cikin wannan shari'a yana daga cikin manya-manyan laifuka. Domin tsare rai yana daga cikin abubuwa da suke nan, yana daga cikin maslahar da tafi komai maslaha, yana daga cikin maslahar da ake ganin su matsayin larura. Abubuwa guda biyar: tsare addini, da tsare rai, da tsare hankali, da tsare zuriya, da tsare dukiya. Waɗannan abubuwa larurai ne, samar da su ita ce maslahar da take tilas a samar da ita, domin idan babu su babu rayuwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kisan kai ba da haƙƙi ba, ya gwama shi, ya haɗa shi tare da shirka. Allah ta'ala ya ce waɗanda ba sa yin shi, ba sa kira, ba sa bautar wani tare da Allah, kuma ba sa kisan rai, ba sa kisan kai na ran da wato ba da haƙƙi ba, kuma ba sa zina. Wanda duk ya aikata wannan zai haɗu da mummunan hukuma, za a musanya masa azaba ranar alkiyama, kuma zai dawwama a cikinta yana wulaƙantacce. Allah ya rattaba launi daban-daban na hukuma akan wanda ya kisan kai da gangan. Allah ya ce wanda duk ya kashe ran mumini da gangan, to wannan sakamakon sa wutar jahannama, zai dawwama a cikinta. Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine masa, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai kasance cikin yalwa a addininsa ba matsawar bai haɗu da Allah da jini wanda yake ya same shi na haramun ba. Ma'ana, matsawar bai haɗu da Allah da cewar a cikin littattafan, a cikin rekod ɗin aikinsa akwai kisan kai. Wato al'amarinsa mai sauƙi ne matsawar bai haɗu da Allah da kisan kai ba. Na ka duba mu ga girman wannan zunubi, ɗan uwa musulmi. Wajibi ne mu tunatar da kanmu wannan tunatarwa a wannan gaba da al'ummar mu take ciki, saboda ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa ake zubar da jinanan bayin Allah waɗanda suke barrantattu, ba su aikata komai ba na laifi, ba da haƙƙi ba. Ɗaya da babban abin da yake sa ake wannan ƙoƙari wajen neman mulki ko samun matsayi wajen masu mulki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alƙiyama wanda aka kashe shi ba da haƙƙi ba zai zo yana riƙe da wuyan, yana riƙe da kan wanda ya yi kisan kan, wanda ya kashe shi. Zai zo gaban Allah ya ce ma Allah, "Allah, ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni? Ya kashe ni ne domin neman izza." Allah zai ce to ya sani cewa izza tawa ce ni kaɗai. Sannan Allah ya umarni cewa duk laifukan wannan wanda aka kashe shi a ɗauko su a kifa su a kan wannan wanda ya kisan kai, sannan a jefa shi tafiyar shekara 70 a cikin wutar jahannama. Duba ku gani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wanda aka kashe zai ce ya kashe ni ne domin neman izza, wato domin neman mulki, domin neman buwaya da ɗaukaka a bayan ƙasa. Ɗaukaka ko ka samu mulki ko ka samu kusanci da masu mulki, domin waɗansu ba mulkin suke nema ba, amma so suke su ga kan cewar sun taka wata rawa wajen samar da mulkin, sun shafa ma fuskar su toka, sun keta iyakokin Allah domin su sami yardar waɗanda suke neman mulki. Wannan izzar da suke da'awa suna nema, to ranar alkiyama za su sani ran da Allah da kansa zai ce musu to su sani izza ta Allah ce, tawa ce ni kaɗai. Yaya mutum zai yi da kansa? Akwai waɗanda kuma su ko ba su kisan kan ba, da su ake haɗa baki, ko su ba da mafaka, ko su sayar da makamai, miyagun makamai ga waɗanda an san za su yi kisan kai. To ku sani, sayar da makamai lokacin fitina haramun, kuɗin da mutum ya ci ya cuta banza. Masu Liƙe adda suna sayarwa ga 'yan bangar siyasa waɗanda yake sun yi tanadin yin kisan kai da tada zaune tsaye da yin barna. Wannan sana'ar da suke yi, su tuba ga Allah su batta, domin ittifaki ne na malamai cewa cinikin makamai a lokacin da ake fitina wato haramtaccen ciniki ne. Kuɗin da aka samu haramtattun kuɗaɗe. Za ka samu kuɗi da Allah zai kisa, da Allah zai kwashe maka albarka a cikin rayuwarka. Ka samu kuɗin da ba za su yi maka komai ba, sai dai su sanya ka kaje kai ta jinyar kanka ko kai ta maganin fitina ko wata musiba wacce Allah zai aiko maka, sannan kuma ka je ka haɗu da Allah jalla wa ala. Wanda duk ya taimaka wajen yin kisan kai ta dukkan hanyoyi, ko ba da mafaka ga waɗanda an san za su zo su tada zaune tsaye ne, ko ɗaukar su a cikin adaidaita sahu, ko yin wani abu, to su ma su saurara su ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce alaihi salatu wassalam, wanda ya taimaka wajen kashe rai mumini ko da da rabin kalma ne, ba da kalma ɗaya ba, da rabin kalma, ya ce uku, bai ƙara cewa kashe shi ɗin ba, ya ce uku, da rabin kalma, zai zo ranar alkiyama a rubuce a goshinsa cewa wannan an ɗebe masa ƙauna daga rahamar Allah, an ɗebe masa ƙauna daga rahamar Allah. Rahamar Allah ta ranar alkiyama wadda Allah ta'ala ya ce zai zo ma bayi da rahama 99, wanda rahama ɗaya kawai ya sanya a duniya, dukkan wani abu da gani na jin kai da yake samun bani Adam, daga iskar da suke shaƙa, da abincin da suke ci, da ruwan saman da ake musu, da amsa addu'arsu, da tsirar da su daga cikin haɗarurruka, da tausayi da Allah ya sanya a tsakankaninsu, da hatta tsakankanin dabbobinsu, da horewar da Allah ya yi musu na dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa, rahama ɗaya ce daga cikin rahama guda 100 da Allah ya kasa. 99 sai ranar alkiyama. To wanda ya zo da taimako wajen kashe mumini, za a rubuta masa a goshinsa cewa wannan ya yanke ƙauna daga samun rahama. Kuna da rayuwa mai girma a cikin yin kisasi. Abinda zai tsare rayuwar ku kenan yin kisasi. Wanda ya kashe, a yi masa hukunci na kisan kai in an tabbatar da hukuncin a kansa. Wannan shine abin da zai tsirar da mutane su samu rayuwa. Don haka ma'aikatan shari'a da musamman alƙalai su ji tsoron Allah. Ma'aikatan shari'a musamman alƙalai su ji tsoron Allah. Wanda haƙƙi na jini ya hau kansa, ka danne ka take, to ka tanadar ma abin da za ka gaya ma Allah. An zo an ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kisasi wanda bai kai na rai ba, ana neman alfarma, al-Makhzumiyya da ta jima, al-Makhzumiyya da ta yi sata akan abin da yake bai kai kisan kai ba, aka ce a je a nemi alfarma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce babu wanda zai yi wannan sai dan lelen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usama bin Zaid. Aka tura shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ita ta fito daga babban gida, yana neman alfarma a yafe kar a yanke mata hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Atashfa'u fi haddin min hududillah? Ka zo kana neman alfarma kan kada a tsayar da haddi daga cikin haddin Allah?" Ya ce, to ba abin da ya halakar da Bani Isra'il, al'ummomin da suka gabace ku, face cewa idan mutum mai matsayi, idan mutum wanda yake gama garin mutane talaka ya aikata laifi, sai a tsayar masa da haddi. Amma idan mutum mai matsayi ya aikata laifi, sai a ƙyale shi. Yayin da suka yi haka, sai Allah ya jefa ƙiyayya da gaba a tsakaninsu, sannan ya game su da hukuma. Da haka idan alƙalai ba su tsaya sun tsayar da haddi ba, idan jami'an tsaro masu bincike ba su tsaya sun fito da mai laifi ba, idan aka haɗa baki da su kan a rufe laifi, a rufe haddi daga cikin haddin Allah, to za su janyo mana hukuma. Allah, mun barranta daga gare su. Kuma Allah kai mana shaida mun barranta daga abin da suke mun faɗa akan cewa wannan abin da suke zai janyo mana bala'i a cikin al'umma. Da haka su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, domin azabar nan ba za ta tsaya a kansu ba, za ta game al'umma ne, illa waɗanda suka yi umarni da kyakkyawa, suka yi hani ga barin mummuna.
Wajibi ne akan al'umma a tashi a yi inkarin dukkan abin da zai sa barnan nan ta kisan kai ya zama to tana wanzuwa, da kuma cewa waɗanda suka yi laifi ba za a gurfanar da su a gaban shari'a a aiwatar da hukuncin Allah da ya hau kansu ba. To wannan isarwa ce da kuma neman uzuri a wajen Allah jalla wa ala. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول علينا من هو أصلح لصلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. فإنك تعلم ولا نعلم، وتقدر ولا نقدر، وأنت علام الغيوب، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم أشغله بنفسه، اللهم اجعل الدائرة عليه، اللهم احبسه في بدنه، اللهم اجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحور من عادانا. اللهم إنا نجعلك في نحور المفسدين في الأرض. اللهم اكفنا شرورهم، اللهم اكفنا شرهم وسوءهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا، اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في ديننا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، رمضان واجعلنا فيه من المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.